أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Magunguna a Musulunci TV, wanda muka saba gabatar muku da magunguna waɗanda suka shafi addinin Musulunci akan cututtuka daban-daban. Insha Allah yau abin da za mu yi magana a kai shine a ciwo na tarin asma, bi ma'ana tari na asma shine za mu tattauna a kai. Ga duk wanda yake fama da wannan matsala na tarin asma, abin da zai yi amfani da shi shine za a samu ganyen mangwaro guda 18, sai a wanke shi da gishiri. Idan aka wanke shi da gishiri, sai a tafasa shi. In an tafasa wannan ruwa an tace, sai a ringa shan kofi ɗaya da safe, kofi rana, kofi ɗaya da daddare. Insha Allahu yana da tasiri sosai wajen magance wannan ciwo na tasma. Sannan bugu da ƙari, wanda ke fama da wannan ciwo har yanzu zai iya kuma amfani da ainihin 'ya'yan zaitun. Cin 'ya'yan zaitun, bayan an ci 'ya'yan zaitun kuma a ringa yin hayaƙi da ƙwallon 'ya'yan zaitun ɗin, shi ma yana da tasiri sosai wajen magance wannan ciwo na asma. Insha Allahu ana samun waraka, ana rabuwa da ciwon da ikon Allah. Wannan shi ne takaitaccen magani akan abin da ya shafi asma. Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da dukkanin marasa lafiya na gida da asibiti. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana mai amfani, ka ba mu ikon yin aikin da kake so da shi da ita. Mai gabatarwa naku Nazir Muhammad daga a tashar magunguna ta Musulunci, bi ma'ana Magunguna a Musulunci TV. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.